أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهدر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah da wannan safiya ta yau. Muna Litinin 4 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 3 ga watan Fabrair kenan da Larabci, shi wata na biyu kenan a miladiya shekara ta 2025. Cikin wannan halka wadda muke karanta littattafai a kwanakin mako bayan mun hantse da karyawa da Alƙur'ani. Da sau da yawa a al'adar wannan da'ira, wani lokuta idan mun zo ana yin ƙur'anin nan, muna jin abin yana kama ruhi kowane lokaci. To sai mu ji muna da sha'awar 'yan uwa mahadarta su ma su dinga jin abin da ƙur'anin yake faɗa da yaransu. Wannan shi yasa za mu duba wannan inda na samu ana ainihin ɗorawa 'yan uwa masu albarka cikin Suratul Kahfi, a shafi na nawa?
297.
Shafi na 290 Da bakwai, dangane da waɗanda za su bibiyi inda za a ɗora a yanzu, ko a nan ko a wani guri ko ma a yaushe ne.
da bakwai.
Aya ta Aya ta 28.
Aya ta 28.
Shi dai Alƙur'ani mu'ujiza ce gagarau da Allah ya baiwa manzan Allah, kuma ya girmama manzan Allah da ita, kuma ya ƙwanƙwashi Larabawa masu fasaha da zalaƙa da huɗubobi da waƙe in za su iya suka kasa. To Allah yana gaya manzan Allah cikin wannan sura, a wannan aya, yake cewa da manzan Allah ne:
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة.
To wannan aya ita kaɗai ta ishi duk wani mai kira zuwa ga Allah ya tsaya ya nutsu ya tafakkuri dangane da waɗanda Allah ya koro masa gabansa, da'irarsa, makarantarsa, na daga almajirai ko muridai ko mabiya. Kada ya kalli talakawa ne, kada ya kalli yara ne, kada ya kalli wasu ko baya son su a zuci. In dai da'ira ce ta Allah, ta manzan Allah, so ake duk wanda ya zo, kai ma'aikaci ne na halar Allah, kai ma'aikaci ne na isar da saƙon Allah da saƙon manzan Allah. Kaman federal government ce ko state government ko local government ta ɗauki ma'aikaci aiki, ko kamfani ko wani mutum a ɗauke shi wani aiki dai a guri, kawai kwastoma ake jira kai masa aiki kawai. In kwastoma ya zo, shikenan, aiki za ka yi masa, ka sayan masa, ka sa masa a abin da za ka sa masa. In likita ne kai, gwamnatin ta ɗauke ka, duk mara lafiya in ya zo, tun da ƙwarewa ka kawai ka duba shi, albashinka sai ƙarshen wata. Wannan mara lafiyan da ya zo, yaranka ne ba yaranka ba ne, fari ne baki ne, gajere ne dogo ne, mace ce namiji, in dai aikinka ya zo ta kansa, kawai aiki ake so kai masa, ka yi haƙuri. Ko da ku ya zo da ciwon hauka, idan likitan mahaukata ne, mutum masu taɓin hankali ka ne wa mai taɓin hankali, an je a daina cewa da su mahaukata, amma dai da Hausa dai sunan su kenan. Ka ne wa mai taɓin hankali magani, yana kudindima iyayen ka shari'a, amma ba ruwanka, saboda dama an karantar da kai za a gama da irinsu. Ma'ana daman haka halara take. To haka Allah ya ɗora manzan Allah ya haƙuri da talakawa. Wannan nasi yana da ma'anoni, yana da sababin nuzul, duk da yake ba tafsiri ne a hannunmu ba, amma daga ciki akwai cewa kafiran Makka manya-manya, kamar masu ji da sarauta ko masu ji da kuɗi ko masu ji da shekaru, suna ganin waɗanda suke gaban manzan Allah yara ne, ko ku suna ganin waɗanda suke gaban manzan Allah talakawa ne.
Warin dauɗa suke, tsamin dauɗa suke, ko waɗanda suke kallon ma ba Larabawan ba ne a gaban manzon Allah. Sai suke jin yaya za a su zo su zama classmate ɗin waɗannan talakawan. Sai suke sharaɗanta wa manzon Allah cewa lallai sai ya kori waɗannan talakawa waɗanda a gari ana kallon su ba komai ba. Kuma har yanzu karatun yana nan a yanda yake. Har yanzu duk wanda zai sa rigar koyarwa da tarbiyyantarwa zai game da waɗanda suke ƙaunar su bi abin, kuma a zahirin duniya ba manya-manyan gidaje ne da su ba, ba manya-manyan motoci ne da su ba, ba ministoci ba ne, ba kwamishinoni ba ne, ba gwamnoni ba ne, ba shugabannin ƙasashe ba ne, ba mataimakansu ba ne, ba wasu mutane ne na da za ka gansu a zo a ce an tare ana jiran su gama ɗaukar darasin don a gansu su maganin wani abu na rayuwar duniya ba. To kai jagora za ka ce lalle da kai da waɗannan za ka haƙura. Imtihanin da jarrabawar da nasarorin yana nan cikin waɗanda ake ganin ba kowa ba kowa ba. Suka ce da manzala sai dai in ya kori waɗannan za su zo, ko kuma ya ba su wani lokaci na musamman ba waɗannan ƙananan mutanen a idan mutane. Iko Allah gwani na gwanaye ne a cikin abin da kare na komai yake zuwa. Wannan abin fa ba wai a iya zamanin annabi abin yake ba, yanzu nan yake ma aikin. Za ga malami yana da awar malami, amma kullum haƙoransa, na zauna da shugabawa ne, na zauna da gwamna, na zauna da kwamishina, na zauna da ɗan majalisa, ai mun zauna da mai kaza. Ja kyala abin da yake arzikin da aka ɗora shi na koyarwa. Sha Allah ce da maza Allah wasbir, so ake kai haƙuri da waɗannan da malam ake. Annabi mai haƙuri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama harisun ne alaikum bil mu'minina raufur rahim. Na fata ana ganewa. Shi a wato kwaɗayin manzan Allah idan ya ɗau wannan cewa su yi haƙuri rana kaza su zo, lokaci kaza waɗancan masu kuɗin zo, farautar girman musulunci yake, ba farautar duniya ba. Annabi ya kamar zai karɓi ra'ayin waɗancan, Allah ce ƙyale su waɗannan gingima gingiman waɗannan ɗin su za ka yi haƙuri da su ya Rasulullahi. Sannan ba za ka manta a irin nan ba maganar Abdullahi ɗan Ummu Maktum, ladanin nan na manzan Allah, makawan nan wanda ya zo yake cewa da manzan Allah shiryar da ni, shiryar da ni. Shine manzan Allah ya ɗan dakatar da shi saboda ga wasu mutane da ake ganin idan sun bi, saboda al'adar ɗan adam ta gudana, in ya ga mai kuɗi ya shiga harka, ko wani basarake ya shiga harka, ko wani mai matsayin duniya ya shiga harka, yanzu ne sai ya shige ta ko bai san dalili ba. To shine hikimar malala ana Allah ce wannan makahon shi din abasa wata walla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika Allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'u dhikra. Allah ya ce ya haƙuri da wannan makahon. Duk sanda makahon nan ko ya zo, manzo Allah haba haba yake da shi, marhaban biman atabani rabbi fi, ina lalai da zuwa ga wanda Allah ya ce in kula da shi. Shine wasaras sai zama ya zama annabi ma halifanci yake bai shi saboda kulawa, sai a ce shine ma halifar manzo Allah. In annabi zai balaguro, in annabi zai tafi yaƙi ko zai yi wasu tafiya, sai ce Ibn Ummu Maktum kula min da Madina, yanzu kai ne sarkin Madina, kai ne jagora. Ya ji daɗi saboda me? Saboda ba a cikin iya zahirin wadata ko ba iya nan muka tsaya karatu ya fito, ko iya nan muka tsaya karatun da ake da buƙata a yanzu, musamman fa malamai masu ɗage, ba ruwansu da mabiya, ba ruwansu da wani ƙasa, gani suke me za su samu, sai sun lissafa me buƙata me za a samu, in ba za a samu wallahi ba ruwansu. To ba kalin annabi ke ba. Annabi Ibnu Ummu Maktum ɗin nan haka yake ba shi wakilcin Madina sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, sai da manzo Allah ya wakilta shi sau 11. Sau 11 annabi ya wakilta shi. Gashi ladanin annabi shi ba ma a tafiya yaƙi da shi, laisa alal ama harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj. Amma duk da haka da ƙarshe ya Rasulullah, ni ba yaƙin nan ma fa tunda dai an yafe mun sai na je. Ya za a banna a gida ina jin ƙarfin zuciya da imani a kai ne a jefa na cikin kafaransa kashe ni. Aka tafi da shi din kuma shahada yi Ibn Umm Maktum. Amma dai abin da muke so mu kawo, haƙuri da mabiyi, wannan ayar take nunawa haƙuri da almajiri, haƙuri da muridi, haƙuri da wanda ya zo gurinka neman shiriya, sai ka yi haƙuri tukuna. Alhamdulillah, an jarraba wannan haƙurin za a ga nasara. Dan galibi ni yanzu ta cikin abin da ake rena ma, ni ta ciki na samu komai. Wallahi ni ta cikin abin da wasu duk sun raina, Irin waɗannan matasa mabiya masoya na Allah, wallahi su muka riƙa, sai suka riƙe mu. Kuma in wanda da yake da buƙatar tambaya ta zo ya ji cikakken labari. Ya haka ya haka, in ce wallahi ka gare shekarun nan da yawa ana ganin yara ne, almajirai ne, ba san iyayensu ba, wasu ma kaza kaza, wasu talakawa ne. Nace duk ku zo mu tafi, ku zo mu tafi kawai, kowa zuwa haɗa kai. Sai gashi yanzu mun zama abin sha'awa a Kano, kai mun zama abin sha'awa a Najeriya, in dai ka san yadda tsarin rayuwar mu take. To kaga ashe ribar tana ciki. Shi za Allah ya ce da maza Allah wasbir nafsaka, haka ne ko? Ka haƙurtar da kanka domin sirrin yana ciki. Shi duk abin da yake zaka samu sirri sai ka yi haƙuri ko zaka samu sirrin. Daman shi Allah haka yake. Kan mu shiga wani karatu daban kuma shine. Wato shi Allah ba mutum ba ne.
Tabbas.
Abin da kake ganin ba zai yi ba shi zai ce ma je ka. Eh? Kamar kawai a ce da wala mai je kai wancan dutsen ƙaho jini zai fito. Kaga idan ba imani ya ce ya za a yi jini ya fito da a jikin dutse. To shi Allah haka yake yi. Kawai jarraba ce da imtihani halara Allah, in ka cike kai haƙuri wallahi zai ga Allah a ciki. To Annabi Musa ne yake tafiya cikin dare ba wuta fa ya gano. Fabal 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 a jiki ya je bishiya sai ya ce ni ana rabuka. Ka ji a jikin bishiya ni ne Allahnka. Eh, a cikin bishiya. Sannan kafin nan ma mahaifiyar Annabi Musa tsoro take kafa a zuwa kai shi a yanka. Sai Allah ya ce muka aika mata muka ce ba ya ila ummu Musa nake son kawo an ardi fa idza kunta alayhi alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa jailuhu. Kaga abin da yake mutuwa ce fa karara da yake jefa shi a ruwa. Kaji imtihani halara Allah kenan. Jefa shi a ruwa, ta jefa kuma ya dawo. Shi ko Annabi Ibrahim ma gaba ɗaya mai babbakewar kai wuta dai ka san da take kisa in ta kama mutane. Kalli irin yadda tankokin mai suke fashewa lokaci ga an ɗauko mutum a ƙandare kaman bankararren bera, kaman babbakakken bera, wani kwata-kwata ba za ka gane ba sai dai a tattara. To amma Annabi Ibrahim ta aka jefa shi cikin wuta, kuma aka haɗa wutar, kuma da za a jefa shi wutar Jibrilu sai ya zo da imtihani. Kana da buƙatar taimako ne? Ka ji imtihani, ka ji ma Jibrilu. Ya ce ba da buƙata a gurin kai. Ce a ai dama ni ba a guri na ba, a gurin Allah. Ka ji ya waske haka muka karanta ko mala? Ka ji malaka Jibrilu da imtihani, dan jarida mai iya tambaya haka bai yake zuwa tambayi manzo Allah bai na ma na da julusin ko? Ka ji zo gurin Annabi Ibrahim, kana da buƙatar taimako ne? Wutan nan buga wuta, kana da buƙatar taimako? Ya ce ba na da buƙatar taimako a gurin kai. Ce a ai dama ba kaga wasu kiyaye, ai dama ba a guri na nace ba, a gurin Allah. Ya ce to ilmuhu bi hali a gana an su'ali. Sanin da yayi ai ya san su, ya san shi ya shirya, to ina ruwana? Sanin da yayi da halin da nake ciki wannan ya wadatar in ce kuma roƙe bayan ya sanin, bayan ya sanin kuma an tsaya tambayar sa. Sai gashi da aka jefa shi wutar mai ta zama qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Haka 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 haka. To a karatu dai, karatunmu ne maganar zama da mabiya da almajirai da malami ya daina ɗage arzikinsa. Duk arzikin shehannan nan magabatanmu da kake gani sunansu ya wanzu, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, mabiya suka riƙe kam, suka yarda su ne su, su ne su, farin cikin su farin cikin su, damuwarsu damuwarsu, haka suka zama. Shi sa ga su ba da wayo abin ya wannan ba. Ai ka bibita naka kawai, naka ke so kaza kaza, ina Allah sai ya alika da naka. To Allah ya ce da manzo Allah wasbir nafsaka, ka haƙurƙurtar da kanka ya Rasulullahi.
مع الذين يدعون ربهم بالغداة
Ga waɗanda Allah suke bautawa da safe da yamma, ma'ana bayin Allah.
والعشي
Kamar yanzu masu an yi sallah biyar, ana lazumin safe, ana lazumin yamma, ana wazifa, ana karatun Qur'ani, ana karatun hadisan manzo Allah, ana ɗabbaka halayyar manzo Allah. To waɗannan su ne abokanka. Ikwati fil hubbi indi laysa li sununi sami. Haka tafiyar take. Bil gadati suna neman zatin Allah ba duniya ba.
يريدون وجهه.
Yaddan Allah kurin suke nema. Kai haƙuri da su ya kai malam. Eh, ai wal muradu ghairu rasulillahi wallahi. Annabi ina duniya shi in ya samu ma ba da yake ba dage yake ce yau mun yi, yau mun zauna da wani ba. Duk wanda ka ji na ta wani furaro yau da wani muka sai ka to waye wannan din. Mu wallahi ba wanda yake burge mu sai na Allah, sai na manzan Allah. Mu haɗa a tafiyar mu.
Amma wannan bata hana mu'amala da mutanen duniya ta zahiri ba kuma, amma dai a zuciyarmu ga abin da aka koya mana. Na'am.
ولا تعد عيناك عنهم.
Kar ka taba kallon wani. Kai, aji abin da Allah ya ce, wala ta'adu. Me ta'adu? Ga mutanen da suka zo kan, ai ga wannan, ga wani can ya zo. Ta'adu, karkatar da kanka da idan kama daga ka kalli Allah ya wata ni'imar ba waɗannan ba kakka yi.
تريد زينة الحياة الدنيا.
Kana neman kyale-kyalen duniya, nan ne karatu. Dan kallon kana neman kyale-kyalen, idan ba neman kyale-kyalen duniya ne mu'amala da su ba, to fa ni'ima. Wal Allah mu'amalar da su da kai da kake waɗannan jagororin ƙasashe da sarakuna da jagororin, wataƙila amfani za ka kawo wa mabiyanka, masoyanka, garinka, unguwarka, kai alaƙa da manya-manyan mutane don amfanar da halitta, to ba laifi ba. Dan ya ce turidu zinata hayata duniya, ashe kyala mabiya ƙananu da kai dan kallon manya, kallon manyan da ka tafi dan neman iya aljihunka shine abin da, amma kana tare da mabiya kuma kana tare da saman da gata zaka nema musu, domin wala Allah in kana da yanci wani ma ko kama shi aka ce almajirinka ne za a sake shi dan kai, to kagan kai mu'amala da manya a irin wannan to ya halatta. Da wa za mu waye koya mana wannan a nan kurkusa? Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya koya mana wannan. Duk inda yake zai mu'amala da shugabannin ƙasa da sarakuna da manya, sai ka ga ana ɗaga ƙafa dan ɗaga ƙafa. Eh, amma dan neman rayuwar duniya kam a'a. Allah ya gaya annabi.
ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا.
Kada ka biye wa wanda muka gaffalar, muka rafkanar da zuciyarsa ko zikirin mu baya yi, domin zikirin mu shine kuwa. Wani ya daina zikirin kuma wai na baka sha'awa, wanda baya son na Allah, baya son lamarin, to kada ya baka sha'awa, kar ka biye masa.
واتبع هواه.
Ya bi soyayyar zuciyarsa.
وكان أمره فرطا.
Al'amarinsa ya zama furɗan, mai sakaci, lalatacce kenan, ya zama fur, an bar shi a baya.
وقل الحق من ربكم.
Wa qul, ka faɗa, ka ce alhaqqu min rabbikum shine mubtada. Amma idan an ce ka ce gaskiya, sai ce wa qulil haqqa, ka ce gaskiya, to ba haka ba, wa qulil haqqu. Wannan daman dai mai nahawu wasali ke dubawa. Wa qul, ka gaya musu, ka ce kai, alhaqqu, gaskiya, min rabbikum, daga Ubangijinku take.
فمن إن شاء فليؤمن.
Wanda ya so, wanda ya ga dama ya yi imani.
ومن شاء فليكفر.
Wanda ya ga dama ya kafirce. Ga hanyoyi nan guda biyu, na hadaina sabila, imma wa imma inna a'tadna lil kafirina salasila. Wannan gatsai ake kiransa a Alqur'ani. Da kaji Allah ya ce wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, kakkai tsammani istawa itarafaini ne, ai yanzu da imani da kafirci duk ɗaya, ba haka ba ne. Gatsai ne, an baka dama, in ka ga dama ka je gurin mutanen Allah ka bi su, in ka ga dama ka kangare, amma akwai sakamako a can gaba, shiru za a yi ba. An ce to ai da kafircin da musuluncin da ba haka ake ne ba. Yaro ne an aike shi yana ta turbinewa ya ki zuwa, kuma babansa yana jin tsoron babansa matuƙa. Sai babansa ce an aike ka baka je ba, to zauna, ai babanka zai dawo. To me take nufi? Zauna din, babanka zai dawo. Zaman ake so yayi? So ake je. To shine fa man sha'a falyumin, wanda ya ga dama ya imani ya tsira.
ومن شاء فليكفر.
Wanda ya ga dama ya so to ya kafircin ma, ya ma je ya kafircin. Me a gaban?
إنا أعتدنا للظالمين نارا.
To kaji sakamakon da aka ce yaro to kakkaje din, zauna, ai babanka zai dawo. Akwai bulala ne a ƙarƙashin kalmar yake tafa'i akai. Shi yasa annan sai ce inna atana lil zalimina nara. Can ma da ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, sai ce inna atadna lil kafirina salasala. Kaga irin nan ne ai, wa agalala wa sa'ira wa ta'aman ne za gusatin wa haka dai zaka ji Allah yana faɗa sakamakon wannan tadidi. Na'am.
أحاط بهم سرادقها.
Yi suradiquha, makyangamu ko katangun wuta.
Ko bangon bangon wuta a haɗa bihim, sun kewaye kafirai waɗannan azalimai.
وإن يستغيثوا بماء كالمهل.
Ko da suna neman gausi. Ko da suna neman gausi, gausu a nan Allah, taimako. Wa in yastagisu, idan sun nemi ɗauki, igasatu ai taimako kenan. Kamar yanzu yan agaji ai igasa suke yi, taimakon gaggawa ko is'ab. To a lahira idan yastagisu, su waɗannan yan wuta da aka kewaye su, yastagisu suna neman taimako, istigasa.
بماء
Bima'in, wai a ba su ruwan sanyi, ruwan daɗi, kamar ko coca aljanna ko maltina ko ruwan sanyi ko waye ko to yugasu, za a ba su. Wa in yastagisu yugasu. Wa in yastagisu yugasu. Gashi kamar wani gashi yake ne. Wa in yastagisu, Allah ji kan gardi, gardi da kake jin sa, gardi gardi garda'u na malam ƙarfi ya hana sallah. Wai da wannan aya idan mutum yana sauko, wai ka zo neman sa neman addu'ar barar fitowar gashi, wai sai baka rubutun wa in yastagi su yi gasu. Kai shi kawai abin da ya fahimta gashi yake ake ne. Wai sai in ka rubuta an ka dinga shafawa akan sankon sai gashin ya fito. Da yake Allah Allah ne kawai in kai imanin sai abun da an shafa kuma sai ga wai sanko ya tafi tafi, wai aya ce ta maganin sanko. Wa in yastagi su yi gasu. To ba gashi ba ne, magana ake fata yan wuta. Ka je sai aka rubuta harkar yan wuta, aka sha ba aka sha ba ka wankan ya babbake. Ana magana ta harkar yan wuta, kai kana magana gashi. Shine Allah ya ce wa in yastagisu, idan yan wuta sun nemi taimako, bima'in ko Da ruwa, yugasu, sai a ba su taimako.
Na'am. بماء كالمهل.
Da wani irin ruwa kalmuli, kaman dagwalo, kaman dagwalon zaɓalɓalallen mai, shine muhul.
يشوي الوجوه.
Shi wannan ruwan ana ba su kawai suna kawowa daidai fuskar su ya shuwi, sai fuskar ta kwakwabo kuma sai sun sha. Shine ya shulu, yana kwakwabo fuskoki.
بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Tir da abun sha, abun sha bai daɗi ba kuwa. Eh, tir asharab, bi isa sharab, abun sha yayi muni. Wasa'at Abin da zai zama a ce an ɗaga darajar mutum a nan, irtifaqi ɗagawa a wannan ɗagawa ba ta ba.
مرتفقا.
An taimake ka kuma an kwaye ma fuska. Taimako suka nema aka ba su taimakon ruwan da yake koko bai fuska.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
To kaga nan an firgita kafirai. Al'adar Qur'ani duk daga azumi nan ma ya tau. Dama yana daga cikin al'adar Qur'ani, sunnar Qur'ani, duk lokacin da ya firgita kafiri ya tsorata, to an san mumini hankalinsa zai tashi, ko kaɗewar fuska wane ne, to sai a ce ban da ku. Haka yayin da aka kawo ni'imomi, Alƙur'ani ka kula, duk sanda ya kawo labarin ni'ima, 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 to kafiri zai ce ko da rabon mu bari mu tsaya, sai a yi maza a dakatar. Shi kuma ya ce amma kafirai. Haka Qur'ani yake. Yanzu an faɗi azaba sai ce gaban.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Amma ba waɗanda suka yi imani kuwa suka yi aiki nagari.
إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Ajara man ahsana. Musa Allah ko mai kankantar aiki na ladan mai kyautata aiki, wallahi ba za mu tozarta ba, sai aikin ya zo kuma sai mun ba da sakamako a kai. Ba irin duniya ba ce ka ci baka ci ba, baka ci ba ka ci, ka tura ka fara zuwa da wuri, ana jiran layi, an ɗora takarda, an ɗora takarda, himili mai duba in ya zo ya ga dama sai juya ya fara da ko kuma ma'ana ya fara da ta sama ko maimakon ya fara da ta ƙasa. A shi aikin Allah la nudiyu ajra man ahsana amala, ba ma tozarta ladan wanda ya kyautata aiki.
أولئك لهم جنات عدن تجري.
Su muminan nan, su waɗannan, lahum jannatu adnin, suna da aljannatai ta adnin, ta tanadi, tanadar aljannatan akai dan su.
تجري من تحتهم الأنهار.
Ta ƙarƙashin su ƙoramu na kala-kala. Shi faɗan aljanna kogin giya ne da shi, kogin ruwa ne da shi, kogin zuma ne da shi, anharun min labanin, kogin nono ne da shi. Ƙoramu huɗu ne tafka tafka, ka sha iya shanka. Labanin khalisan lisharibina ko
يحلون فيها من أساور.
Yuhallawna.
Kalmar da na ji ta kenan ma ta ɗau hankali na da tambayar ku zan akan ta a fassara mun yuhallawna. Da ita na kawo tambaya, sai kuma aka yi shafin gaba ɗaya. Yuhallawna, ana yi musu ado, mabani limu jahuli ne. Yuhallawna, su yan aljanna ane musu asin da asin, hulla kenan, alhulla wato asin da asin, kamar set guda, riga riga da wando da kaza iri ɗaya, shine alhulla. Eh, yuhallawna fiya, ane musu asin da asin a cikin aljannan.
Min asawira.
Na daga awarwaru, kayan ɗaurawa ne na adon Larabawa ko sarakunan farko, abin ɗaurawa kamar yanzu a ce agogon da ya fi kowane agogo tsada shine asawir, kamar awarwarai. Akwai munduwa, akwai awarwaro, akwai karau da duka waɗannan. A baya mu a rayuwa mun ga irin wannan karau ɗin wanda mata suke sawa.
Min zahabin.
Na zinari, ba wai magana na wannan ba, na zinari, zinarin kuma na lahira.
Wa yalbasuna thiyaban khudran.
Suna sanya tufafi koraye saboda ado.
Min sundusin.
Na tufafin da ake kira sundusu, tufafi ne, ado ne, kayan 'yan aljanna ne sundusu, sundusin khudrin wa istabarak wa hullu asawira min fidda. Kaga can ma ya sake fassara wannan hullu, can ma hullu an musu ado, can kuma yuhallawna za a yi musu ado, can hullu asawira, wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Haka zaka ji dai saffar.
Wa istabaraqin.
Da istabaraku, nan ma ana ba su tufafin istabaraku, tufafi ne.
Muttaki'ina fiha 'ala al-ara'ik.
Kuma a cikin Aljanna din sun kashin gyaɗa, sun bararraje, ba noma, ba nema, ba sallah, ba azumi, ba zakka, kawai ɗan gata kawai, ba komai sai ɗiban daɗi. Na lawalu, eh, Allah ya sa da mu a jiki. Amma ana zuwa ziyara, za mu haɗa kasuwar ma'arifa. Ba gidana za ka zo ba, gidan ka zan je ba. Haka Allah ya shirya, sunan kasuwar kasuwar ma'arifa. A nan za a haɗu, sati sati take ci, za a je a haɗu kowa kuma da kowa lafiya, amma ba wanda zai je gidan wani, saboda za ka iya samun kai gidanka hawa uku ne, ni kuma hawa na gida 1000 misali. Ka ce wai yanzu Allah da abin da ne yanzu ka bashi 1000, to kuma an ce wanda za ana ma fi sudurihim min ghillin, babu hasada a aljanna, kawai a haɗu a suqul ma'arifa. Eh, anan kawai za a haɗu. In ka je kasuwa ce kamar Shoprite, shop wane ne, supermarket ɗin ko? Eh, kawai in ka je da abin da ka ɗauka nawa a ci a ɗauki kawai. Haka fa abin yi shi ita ce suqul ma'arifa. Duk wani abin da ya gane a duniya ɗan kwabai ne aka kawo ma a duniya. Ka sai kasuwa duk abin da kake so da ba ganshi a cikin gidanka ba, sai ka gashi nan masu yi wannan gilmanun ɗin nan an saya an buga an buga an sha kawai. Allah ne ya ce je ka kawai. Eh, ka ji yanda za yi, ka ji abin suqul ma'arifa anan ake haɗuwa. Na'am.
Ni'mat thawab.
Ni'imar thawab, lada yayi daidai. Can kuma ce bi'isan sharab, kaga irin awon Qur'ani kenan. Nan can an ce bi'isan sharab, nan kuma ni'imar thawab. Madalla madalla da irin wannan lada.
Sannan wa hasunat murtafaqa.
Hadda sannan ana haka ko ana wa, ai ne ke Hausa. Kaji wai ya gane wai sannan da Allah mun yi da shi zai wai da Hausa, eh.
Shi ma ya irin na bayan dai da
Au shi ma dai, eh, ai wato wani abu ne wanda balaga ce take kawo haka na Alqur'ani. Wasa'at Can an ce wasa'at murtafaqa, nan kuma wa hasunat murtafaqa.
Murtafaqa. Murtafaqa.
Kaga awo da awo kenan. Yawa.
Wadrib lahum mathalan rajulayn.
A mu tsaya iyana a aljannar, kan mu fita.
Na'am.
Ma fita? Ai wallahi mu tsaya a aljanna, daman lokaci yayi.
Na'am.
A kyala mutane biyun nan gaba ma jiyan da ake da su.
Na'am.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To yan uwa dai masu saurare, wannan karatu ba fa tafsiri muka aji a hannun mu ba, ko ba haka ba? Kada mutum yana riƙe da littafin tafsiri ya ga abin da ba fasara ba. A'a, wani abu ne in ana Qur'ani muna jin kaman ana karanta mana yaran mu ne, sai muke faɗa gwargwadon abin da ya zo mana a fassaras. Kuma in Allah ya yarda ba fassarar turmi muka yi ba. Eh, wallahi ba fassarar turmi muka yi ba, ba fassarar turmi ba ce insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Allah ba fassarar turmi ba ce, ba wala ta jasa su ba ne.
Da bazara.